Hidima har ka ji ya har a ranka, ka san akwai wanda zai zo ya maka hidima, a ranka ka dinga jin bai kamata na bar wani ba, ya kamata ne masa wani abu. Haka ne ko ba haka bane? Me ya jawo? Danshin imani ne yasa kake jin haka. Wanda ya karrama ka ko wanda ya girmama ka, ka karrama shi, ko wanda ya maka hidima ka girmama shi. Ko to wane ne musabbabi na jin wannan imanin da tausayin a zuciya? Eh, wane ne? Kai ko da majubai muke tafa ne? Wane ne? To shi wanda ya dasa maka wannan, ya kake ganin wanda ya hidimta masa tsawon rayuwarsa, ya rayuwarsa za ta kasance a wajen annabi? Ya yanke maka hukunci kawai, ya ce maka almar'u almar'u yana tare da annabi, kuma mu ma yana tare da mu. Kun gane ta ina? Yanzu ga Malam Awwalu, la'alla inda za ka tattara rayuwar Malam Awwalu, la'alla na ce, sai ka ga ba sani ya yi wa fada sanin da za a ce ya zo wannan matakin nashi ba. Amma da ke shi kuma ya yi wa hadara aiki na gaske da zuciya. Mutum nawa muka sauke a nan halifofinsa? Kuma ana yi ka ji kamar shi ne kai, kana ma mantawa da shi, baka ta shi, abin da ake faɗa ɗin shi yake jijjiga ka. Me ya jawo? Eh? To annabi ba zai bari ya mutu ba wallahi. In dai ka hidimta wa annabi, ka hidimta wa hadarar Allah, dokar ta shine ba a mutuwa. Wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillah. Wa ya faɗa? Ni na faɗa? To akan shi, akan tafarkin wa ya mutu? Ko ka mutu ko a kashe ka, kullun sawa. Dan haka akarmakumullahu yana tare da annabi, saboda me? Ya hidimta wa annabi. Maganar da na ta ɗazu, kamar an wani ya ce min taso ta ɗanyi zafi, da na ce in matarka ba za ta, in me amfanin matarka a wajenka? Ta tuna ma annabi. Me amfanin ɗanka a wajenka? Ya tuna ma annabi. Me amfanin dukiyarka a wajenka? Ta tuna ma annabi. Me amfanin abokinka a wajenka? Ya tuna ma annabi. Idan aka samu akasin haka, sai na ce me? Duk tsinannu ne, kuma kai ma tsinannan ne. Allah ne ya faɗa, ya ce me? Annabi ne ma cikin hadisi ko yake faɗa, yake cewa ad-duniya, ad-duniya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa me? Illa zikrullah wa ma walakum wa man walakum wa walakum wa ma walakum. Sai ambatan Allah da abin da yake biyo ambatan Allah. Wa yake bi? Me yake biyo ambatan Allah? Idan aka ce la ilaha illallah, me ake cewa? Idan aka ce la ilaha illallah, me ake cewa? To bayan ambatan Allah, bayan ambatan manzan Allah, duk abin da ba wannan ba sunansa me? Tsinanne, in jiwa. Salamu alaikum. Har yanzu na ga kamar ba ku fuskanta ba. Wane ne a gaba?